Jamila Siyoji Adam ɗauke da labaran ƙasa.
A cikin labaran za ku ji cewa masu buƙata ta musamman a nan jihar Kano sun buƙaci gwamnan Kano ya cika musu alkawarin da ya ɗauka na samar da hukumar kula da masu buƙata ta musamman. Najeriya ta kulle yarjejeniya tsakaninta da haɗaɗɗiyar daular Larabawa domin haɓaka sufurin jiragen sama. Daraktocin gwamnatin tarayya 18 daga cikin 29 ne suka faɗi jarabawar neman matsayin babban sakatare. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa labaran ƙasa. Yau dai muna Laraba 13 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijiran fiyin halitta, daidai kenan da 12 ga watan Fabrairu shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Masu buƙata ta musamman a nan jihar Kano sun sake jaddada kiransu na neman kafa hukumar kula da masu buƙata ta musamman domin ta riƙa kula da muradinsu. Jaridar Solas Base ta ruwaito mutane na kokawa duk da tabbacin da suka riƙa samu daga wajen gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf na samar da hukumar tun kafin da kuma bayan zaɓen shi a matsayin gwamna. A saboda haka ne ma wata ƙungiya haɗin gwiwa da ƙungiyoyin kare haƙƙin masu buƙata ta musamman a nan Kano suka shirya wani zaman tattaunawa kan yadda za a tabbatar da samun wannan hukuma. Da yake jawabi yayin taron Aftaha na Ɗahiru Sarina ya bayyana buƙatar ci gaba da ƙara zage damtse har sai sun ga gwamnati ta yi musu abin da ya dace. Wata cibiya mai rajin kula da harkokin lafiya tare da samar da ci gaba ta ƙasa mai suna Gamon Center for Care and Development Nigeria ta buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta ƙara samar da kayayyakin kula da masu cutar hawan jini a faɗin ƙananan hukumomin jihar Kano 44. Babban daraktan cibiyar Tularitin shine ya yi wannan roƙo jiya a nan Kano yayin ƙaddamar da shirin yaƙi da cutar hawan jini a nan Kano mai suna Kaya tare da horar da 'yan jarida kan gabatar da aiki. Babban daraktan ya yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa samar da kayayyakin maganin cutar hawan jini kyauta a ƙananan hukumomi 22, inda ya buƙaci gwamnati da ta ƙara samar da kayayyaki ga sauran ƙananan hukumomi. Ya kuma yi kira ga gwamnati da ta ba da kulawa ta musamman wajen kula da masu cutar hawan jini a cikin kasafin kuɗin da take warewa a fannin lafiya domin inganta kula da masu cutar. Kwararar almajirai zuwa Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar nan, na ci gaba da zama babban abin damuwa ga ministan Abuja Nyesom Wike, wanda yanzu haka har ya kafa kwamitin da zai tunkari wannan matsala. Kwamishinan 'yan sanda Abuja Olatunji Disu shine ya tabbatar da haka a lokacin da yake ganawa da manema labarai a jiya Talata bayan wani taron tsaro na sirri da ministan birnin tarayya Abuja jagoranta. A cewarsa, matakin da ministan ya ɗauka shine domin tabbatar da cewa hukumomin tsaro suna da cikakkun bayanai na almajiran tare da ayyukan da suke gabatarwa da kuma makarantun da suke gudanar da harkokinsu. Disu ya yi kira ga mazauna Abuja da su kasance masu lura da sha'anin tsaro tare da kai rahoto na duk wani bakon abu ga hukumomin tsaro akan lokaci. Waɗanda suka yi garkuwa da daraktan mulki a sakatariyar jam'iyyar APC ta ƙasa Dr. Adekunle Raf Adeneji sun buƙaci da a biya su kuɗin fansa naira miliyan 350 kafin su sake shi. Rahotanni sun bayyana cewa masu garkuwa da mutanen sun tuntuɓi iyalansa, inda suka jaddada cewar dole ne sai an ba su kuɗin za su sake shi. Wasu 'yan bindiga daɗi ne suka yi garkuwa da Dr. Adeneji makonni 2 da suka gabata a yankin Cikakore da ke Kubwa na ƙaramar hukumar Buhari. An dai tafi da shi ne tare da wasu mutane uku, cikinsu har da ƙaninsa da matar ɗan uwansa da kuma ɗansa. Sai dai an kashe matar ɗan uwan nasa mai suna Madan Esther, inda aka samu gawarta a kusa da unguwar Ija da ke ƙaramar hukumar Tafa a jihar Naija. To hakan da yana zuwa ne yayin da kwamitin kula da baitulmalin gwamnati na majalisar dattawa ya nuna matuƙar damuwarsa dangane da yadda rundunar 'yan sanda ta ƙasa ta kashe naira miliyan 1,000 da miliyan 136 tare kuma da batan bindigogi har guda 3,900. A jawabin da mataimakin sifetan 'yan sanda na ƙasa ya mayar a gaban kwamitin kula da baitulmalin gwamnati na majalisar dattawa, ya nuna cewar bai kamata a tattauna maganar makaman da rundunar ke da su a gaban jama'a ba, amma kuma 'yan majalisar suka yi watsi da wannan ikirari. Sai dai a martanin da mataimakin sifetan rundunar 'yan sandan ya mayar, ya bayyana cewar an yi awon gaba da wasu daga cikin bindigogin 'yan sanda a lokacin da aka halaka su.
Kwamitin ya nuna rashin gamsuwarsa da bayan da aka gabatar tare da sammacin sifetan 'yan sanda na ƙasa a karo na biyu domin da ya bayyana gaban kwamitin a ranar Litinin mai zuwa. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla, yanzu kuwa labaran zai ɗora. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ya rataba hannu akan wata yarjejeniyar fahimtar juna ta ɓangaren zirga-zirgar jiragen sama da aka yi wa gyaran fuska mai suna basa a taƙaice tsakanin Najeriya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Wata sanarwa da mai magana da yawon ministan Tunde Moshood ya sanya wa hannu da ce an saka hannu kan yarjejeniyar ne yayin taron ƙungiyar kula da harkokin sufurin jiragen sama ta duniya na shekarar 2025. Keyamo ya jaddada muhimmancin inganta alakar da ke akwai tsakanin Najeriya da haɗaɗɗiyar daular Larabawa domin dai faɗaɗa damarmakin da ake da su a tsakanin kamfanonin jiragen sama na ƙasashe biyu. Da yake nasa tsokacin, ministan tattalin arziki na ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa ya bayyana cewar a shirye suke wajen aiwatar da ƙudurin Keyamo ya bullo da shi domin inganta alakar Najeriya da kuma ƙasar su. Majalisar Sarakunan Onitsha ta yi Allah wadai da kisan gillar da aka yi wa ɗan majalisar dokokin jihar mai wakiltar Onitsha ta ɗaya a jihar Anambra mai suna Justice Azuka. Majalisar Sarakunan ta bayyana takaicinta bisa halin tsaro ya samu kansa a ciki a jihar ƙarƙashin gwamna Chukwuma Soludo. An yi garkuwa ne da Azuka ranar 24 ga watan Disamba shekarar ta gabata lokacin da yake komawa gida domin yin bukukuwan Kirsimeti. Jami'an tsaro sun tsinci gawarsa a gadar Niger ta biyu da safiyar ranar Alhamis ɗin da ta gabata, kwanaki 40 bayan an yi garkuwa da shi. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya bayyana marigayi shugaban ƙasar Namibia Sam Nujoma a matsayin shugaba mai kishin ƙasa da nuna jajircewa, wanda ya sauka ɗaukar da rayuwarsa wajen hidimta wa ƙasarsa kamun daga bisani ya zama shugaban ƙasar Namibia na farko daga 1990 zuwa 2005. Obasanjo ya ce yayin da duniya ke alhinin mutuwar Nujoma, zai ci gaba da yi wa marigayin addu'a kasancewarsa gwarzon ɗan Afirka wanda yana cikin waɗanda suka yi fafutukar kwato 'yancin Afirka. Sanarwar da Olusegun Obasanjo ne ya ƙunshi ne a cikin wasu wasiƙu da ta'aziyya ga shugaban ƙasar Nangolo Mbumba da matar marigayi Nujoma Mrs. Kumamba Tuob, wadda ya aike da ita akan rasuwar tsohon shugaban ƙasar a ranar Litinin. A wata sanarwa da mai taimaka masa na musamman kan harkokin yada labarai kayan da Akinyemi ya fitar a jiya, Obasanjo ya buƙaci ɗaukacin al'ummar ƙasar da kada su bari aƙidun da marigayin ya shimfiɗa su ɓace. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce mulkin ƙasar nan zai dawo yankin Arewa bayan sake zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a 2027. Ganduje ya bayyana haka ne lokacin da ya karɓi bakuncin tawagar cibiyar yada labaran shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma ƙungiyar matasan Arewa masu goyon bayan Tinubu a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja. Kalaman shugaban jam'iyyar APC na zuwa ne biyo bayan rahotannin da ke cewa wasu 'yan siyasa na shirin ƙulla ƙawance kafin zaɓen 2027 domin ƙwace mulki daga hannun jam'iyya mai mulki. Sai dai Ganduje ya yi fatali da ra'ayin dawo da mulki ƙasar nan yankin Arewa a shekarar 2025. Yana mai bayyana irin wannan buri a matsayin wanda ba zai samu wurin zama ba. Majalisar Wakilai ta buƙaci ministan sadarwa Dr. Bosun Tijani da hukumar kula da harkokin sadarwa ta ƙasa da su dakatar da ƙarin kuɗin kiran waya da na data har sai an samu ingantattun hanyoyin sadarwa a ƙasar nan. Hakan dai na ƙunshe ne yayin da masu amfani da hanyoyin sadarwa suka fara canza zika zuwa wasu kamfanonin sadarwa biyo bayan ƙarin kuɗin da kamfanin MTN a ɓangaren data da kuma suka tura saƙon karta kwana. Matsayin majalisar ya biyo bayan amincewa da wani ƙudirin gaggawa wanda ɗan majalisa Obuku Ofoji ya gabatar a zauren majalisa a jiya. Da yake gabatar da ƙudirin, Ofoji ya nuna damuwarsa kan illar da ƙarin kuɗin zai haifar musamman ma ga talakawan Najeriya. Daraktocin gwamnatin tarayya 18 daga cikin 29 ne suka faɗi jarabawar da suka rubuta domin samun matsayin babban sakatare, inda suka ci maki 50 cikin 100. Bayanin hakan ya fito ne cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakatare a ma'aikatar tsaro ta ƙasa Gabriel Aduda, wanda aka fitar a madadin kwamitin shirya jarabawa. Sanarwar ta ce daraktoci 11 da suka samu nasara a jarabawar za su shiga matakin tantancewa na gaba a yau Laraba 12 ga watan da muke ciki.
Gwamnatin tarayya ta hannun ofishin shugaban ma'aikata na ƙasa ta sanar da fara zaɓo mutanen da suke cike guraben manyan sakatarori da babu su a ma'aikatu. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa masu buƙata ta musamman a nan jihar Kano sun buƙaci gwamnan Kano ya cika musu alkawarin da ya ɗauka na samar da hukumar kula da masu buƙata ta musamman. Najeriya ta kulle yarjejeniya tsakaninta da haɗaɗɗiyar daular Larabawa domin haɓaka sufurin jiragen sama. Daraktocin gwamnatin tarayya 18 daga cikin 29 ne suka faɗi jarabawar neman matsayin babban sakatare. Tokar maganin mu na cewa in kayan falke ya kwance gamo ke komawa igiya. In kayan falke ya kwance gamo ke komawa igiya. Yanzu kuwa madadin sashin labarai da lamarin yau da kullum na mita 93.1, sai kula Wale Umoni da ya tattara labaran, sai Abdulmabkar Tsanyawa da ya fassara. Ibrahim Yunusa Jila Sada da Koni da na karanta, Jamila Siyoji Adam nake fatan za a kasance lafiya.